Sashen Hausa na BBC ke magana kai tsaye a shafinmu na bbchausa.com ko a kan mita 31 da 25. Masu saurare, Assalamu alaikum. Umaima Sani Abdulmumin ke fatan kun wuni lafiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za a ji Amurkawa sun fara bankwana da gawar tsohon marigayin shugaban ƙasar Jimmy Carter a wani taron addu'o'i da aka gudanar a Washington. Sojoji a Benin sun ce an kashe sojoji 40 wato 28 a wani harin da ake zargi mayaka masu iƙirarin jihadi suka kai arewacin ƙasar. An kai wani ƙazamin hari da ya sanadin mutuwar gwamman mutane a Katsina, yayin da su kuma gwamnatin Sokoto ke cewa an so samun nasara a yaƙi da matsalolin tsaro bayan ceto wasu mutane a hannun 'yan bindiga.
Kamar shekaran jiya ma'aikatanmu na Goronyo nan sun samu ceto kusan mutum 24 a baya gare su kuma wanda suka je daji suka shiga dajin mu kuma na wajen iza kuma an samu tabbatar amso mutum 40.
Gwamnati soji ta Abdurrahman Tchiani a Nijar ta aiwatar da garan bawul da ya kai ga raba wasu gwamnoni da kujerunsu.
Garan bawul na soji dole ne a yi soji, sun da soji suke milki kuma su sun zo ne don su gyara tahiyar gata mu. Kun kowa sanin cewa da matsalar tsaro nan tana nan tana ci mana tuwo a ƙwarya, musamman ma jihar gata mu ta Doso.
To kafin wannan da ma wasu rahotannin har da labaran wasanni, ga Raliya Zubairu da labaran duniya.
Jami'ai a Los Angeles na ƙasar Amurka sun gargaɗin cewa kawo yanzu an kasa shawo kan gagarumar gobarar dajin da ke addabar wasu yankuna biyu, kuma ya kamata mazauna yankunan da al'amarin ya shafa su kasance cikin shirin barin gidajensu idan aka ba su umarnin yin hakan. A yanzu dai an shawo kan ƙaramar gobarar dajin wadda hakan ya sa an janye umarnin ficewa a wasu sassan birnin. Sai da mahukunta sun ce a cikin kwanakin baya an yi ta kwasar ganima tare da shiga gidajen mutanen da ba sa nan domin a yi musu sata. Mutum biyar ne suka rasa rayukansu yayin da fiye da 130,000 suka tsere daga gidajensu. Jagorar 'yan hamayya a ƙasar Venezuela Maria Corina Machado ta fito daga maɓoyarta domin shiga zanga-zangar nuna rashin amincewa da shirin rantsar da shugaba Nicolas Maduro a gobe Juma'a. Magoya bayan ɗan takarar 'yan adawa Edmundo Gonzalez, wanda ya ikirarin cewa shine lashe zaɓen watan Yulin da ya gabata, sun yi zanga-zanga a sassa daban-daban na ƙasar.
Since the disputed election, there has been a violent crackdown on anti-government protesters.
Wakilar BBC ta ce tun bayan zaɓen shugaban ƙasar da aka yi mai cike da takaddama ake ta kama masu zanga-zangar ƙin jinin gwamnati da kuma jagororin 'yan hamayya. Rahotanni sun ce jami'an jam'iyya mai mulki sun mamaye muhimman wuraren da za a yi zanga-zangar a birnin wato Caracas. Kuma 'yan sanda sun yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye domin tarwatsa tarukan jama'a. Amurkawa sun fara yi wa tsohon shugaban ƙasar Amurka Jimmy Carter bankwana, inda aka gudanar da taron addu'o'i a babbar cocin da ke Washington da ya samu halartar jami'an gwamnati da 'yan siyasa. An dai riƙa kiɗan nuna alhini a lokacin da sojoji suka fito da akwatin gawarsa daga Majalisar Dokokin ƙasar domin a kai shi cocin Washington. Dukkanin tsofaffin shugabannin ƙasar da ke raye sun halarci taron addu'o'in. Shugaba Joe Biden, wanda ɗan jam'iyyarsa ne ta Democrats kuma amininsa, ya gabatar da jawabin jinjina wa mamacin. Ya bayyana marigayin a matsayin mutum mai dattaku da kuma hali na gari wanda bai taɓa barin rigingimun siyasa ya karkatar da shi daga manufar gyara duniya tare da yi mata hidima ba. Za a dai wuce da gawar Jimmy Carter ne zuwa mahaifarsa ta Georgia, inda za a binne shi kusa da kabarin matarsa Rosalynn. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Jami'an sojin ƙasar Benin sun ce an kashe sojoji 28 a wani hari da wasu da ake zargin mayaka masu iƙirarin jihadi ne suka kai a arewacin ƙasar. A yanzu dai sojoji sun mai da martani inda suka ce sun kashe masu tayar da ƙayar baya 40 a hare-hare ta sama da kuma ƙasa. Ana dai samun karuwa a hare-haren da ake kaiwa arewacin Benin da ke kusa da kan iyakar ƙasar da Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyoyi da ke biyayya ga ƙungiyar IS da Al-Qaeda ke gudanar da ayyukansu. Miliyoyin mutane a sassan yankin Sahel sun rasa mahallansu sakamakon tashin hankalin.
Jami'an lafiya ƙasar India sun ƙaddamar da bincike bayan da mazauna ƙauyuka da dama a jihar Maharashtra suka fada cikin wani yanayi da suke rasa suma ko gashi cikin lokaci ƙalilan. Masu fama da wannan lalura sun bayyana cewa sun riƙa fama da ƙaiƙayi mai tsanani na tsawon kwanaki 3 zuwa 4 kafin gashinsu ya zube. Al'amarin dai ya jefa mazauna ƙauyen cikin wani yanayi na firgici, inda wasu sun yi wa cutar lakabi da ƙwayar cutar da ke haddasa sanƙo, wato baldness virus.
Men, women and children across a wide age range have reported the condition, with some experiencing
Wakilin BBC ya ce maza da mata da yara masu shekaru daban-daban sun bayyana cewa sun harbu da cutar, inda gashin wasu ya zube baki ɗaya. Likitoci dai sun wato likitoci suna kyauta zaton al'amarin na da alaka da gurɓacewar ruwan sha, kuma sun tattara samfurin mazauna ƙauyukan domin gwaji. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Raliya Zubairu da labaran duniya. To bayan labaran duniya sai kuma rahotanni. Amurkawa sun fara yi wa tsohon shugaban ƙasar bankwana inda aka gudanar da taron addu'o'i a babban cocin Washington da ya samu halartar manyan baƙi da 'yan siyasa. Bayan kammala taron addu'o'in za a kai gawar Mr. Carter Georgia domin a binne shi a kusa da matarsa Rosalynn da suka shafe shekaru 77 suna tare. Ga rahoton Zulaiha Abubakar.
Shugaba Joe Biden, ɗan jam'iyyar Democrat kuma tsohon abokin Jimmy Carter, ya gabatar da jawabi cike da jinjinawa ga tsohon shugaban ƙasar.
Today, many think he was from a bygone era, but in reality, he saw well into the future.
A yau mutane da dama na yi masa kallon wani mutumin wani zamani da ya wuce, amma a zahiri ya hango abin da zai faru a gaba.
A white Southern Baptist who led civil rights, a decorated Navy veteran who brokered peace, a brilliant nuclear engineer who led on nuclear nonproliferation, hardworking farmer who championed conservation, clean energy, the president who redefined the relationship with the vice president.
Baturen kudancin Amurka ne mabiyin ɗariƙar Baptist wanda ya jagoranci fafutukar kare 'yancin ɗan adam. Ƙwararren injiniyan nukiliya ne wanda ya hana bazuwar makaman nukiliya. Manomi ne kuma ɗan fafutukar yaƙi da gurɓacewar muhalli. Shugaban ƙasa ne da ya sauya dangantaka tsakanin mataimakin shugaban ƙasa da kuma shugaban ƙasa.
An haifi James Earl Carter Jr. ranar 1 ga watan Oktoban shekara ta 1924. Ya mutu ranar 29 ga watan Disamban shekara ta 2024. Ya kasance ɗan siyasar Amurka kuma ɗan agaji da ya zama shugaban Amurka na 39. Ya bar duniya bayan shafe shekaru 100.
A gaida Zulaiha Abubakar. Idan muka je Najeriya kuma, rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta tabbatar da kai wani harin bindiga kan wasu jami'an ƙungiyar tsaro ta Community Watch Corps a jihar, wanda ya sanadin mutuwar gwamman mutane. Wasu da al'ummar yankin dai ya shafa, ko in ci wasu da al'ummar yankin sun ce mutanen da 'yan bindigar suka hallaka sun fito ne daga ƙauyukan da suka hada daga na ƙananan hukumomin Ciranci da Safana da Kurfi da kuma Kaita, a lokacin da suke kan hanyar su ta komawa gida daga ta'aziyar wani abokin aikinsu a Batsari da 'yan bindigar suka hallaka kwanaki. Haka kuma sun ce akwai mutane masu yawa da har yanzu ba a sani ba ko suna hannun 'yan bindigar ko kuma sun hallaka su. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Al'ummar mazauna yankin garin Bare-bari da ke karamar hukumar Safana da ke jihar Katsina a lokacin da jami'an ƙungiyar tsaron nan ta Community Watch Corps da gwamnatin jihar ta Katsina ta kafa don yaƙi da 'yan bindiga suka tsaya a garin Ɓaure da ke kusa da ƙauyen, 'yan bindigar suka buɗe musu wuta. Wani mazaunin garin na Bare-bari da ke cikin waɗanda suka je ta'aziyar abokin aikin nasu da 'yan bindigar suka halaka ya ce kwanton ɓaunar da suka yi musu ya janyo mutuwar mutane fiye da 10.
To bayan sun jajanta musu ne sun dawo, to akwai wani gari da yake a karamar hukumar Safa na garin Ɓaure ke yankin akwai 'yan ta'adda sosai gaskiya, nan wajejen suna iko da nan yankin sosai. Daidai shigowa garin nan sai suka buɗe musu wuta. Da yake ranar kasuwa ke ci ranar Talata kenan. Mutane suka ringa guduwa suka je suka mutane akalla da yanzu an samu mutum 15 wanda aka gane sun kashe, sun kona waɗansu daga ciki. So a cikin takwas ɗin ni na gani da idona, saboda hana a ɗauki gawan suka yi, sai yau da safe aka samu damar da gawawwaki suka shigo hannu kai musu zana'ida.
Kai ka gansu da idonka? Shi kuwa wannan mutumin cewa ya baya ga wannan adadi na mutane da aka halaka, har yanzu ana ci gaba da neman mutane masu yawa tun bayan harin da 'yan bindigar suka kai.
Allah ya taimake mu da hikimomi da komi, to haka muka gudanar da wasan mutum 21 turayayyu. Akwai 'yan ƙauyen Taranci, akwai 'yan ƙaramar hukumar Kurfi, akwai 'yan Jibiya, akwai 'yan Kaita. To duk su ne suka samu fita haka. Wa'annan kuma wanda Allah ya karɓi rayukansu.
Akwai Bare Bare mutum uku, akwai Ɗan Tudu mutum ɗaya, akwai nan Bukara mutum biyu, na ƙauye na shi kusa da Kurfi su ma suna da mutum biyu.
Jimlatan mutum nawa kenan aka halaka?
Sun zama 25.
Sun tafi da mutane ne?
A'a, gaskiya ba su tafi da mutanenmu ba.
To kamar mutum na kuke kiyasin cewa sun yi ɓatan dabo ba a sani ba ko suna hannunsu ko kuma sun mutu?
To gaskiya wannan ba a isa tattara rahoton ba sai idan su an can abokanan aikin namu wanda muke wannan ƙungiya ta kai in sun zo gaisuwa, nan ne za mu tattara wannan rahoton.
Wani hali to ake ciki a yankunan naku tun bayan faruwar wannan lamari?
Shirin dai ta kwana muke yi saboda in muka kare garuruwan mu ba su iya zuwa, mu ba mu iya zuwa.
Abubakar Sadiq Aliyu shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina. Ya shaida min ta wayar tarho cewa suna da masaniyar harin da 'yan bindigar suka kai, amma sai dai ya ce suna ci gaba da tattara bayanai wanda da zarar sun kammala zai yi ƙarin bayani. Yankin ƙananan hukumomin Safana da Batsari na daga cikin ƙananan hukumomi a jihar Katsina da ke fama da matsalar hare-haren 'yan bindiga tsawon lokaci. Wannan dai na zuwa ne yayin da 'yan bindigar ke ci gaba da ƙaurara kai hare-hare a jihohin Zamfara da ke maƙwabtaka da Katsinan tare da sanya wa mutane tara. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To ita kuma gwamnatin Sokoto ta ce tana samun nasara a yaƙi da 'yan bindigan da suka addabi garuruwan jihar da dama, inda ko a baya-bayan nan jami'an tsaro sun ƙoƙarin kuɓutar da mutane kusan 70 da aka yi garkuwa da su.
Assalamu
Mataimakin gwamnan jihar Idris Gobir ya ce nan ba da jimawa ba mutane za su fahimtar nasarorin da ake samu har a soma tunanin mayar da waɗanda suka yi hijira matsugunan su. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi min ɗazu da na tuntuɓe shi akan mutanen da aka ceto.
Shekaran jiya ma'aikatanmu na Goronyo nan sun samu ceto kusan mutum 24, kuma wanda suka shiga dajin mu kuma na wajen Iza kuma an samu amso mutum 40, amma an hannunta mutum 39 ga 'yan uwansu tun shekaran jiya. A jiyan nan kuma da marece sun tara hanya da 'yan sanda da community guard suka haɗu da su ga hanya, kuma Allah ya ba da nasara an ka samu ceto mutane wanda aka ɗauko mutum bakwai, namiji biyu, mace ɗaya da yara guda huɗu, su bakwai kenan. Sanadiyar wannan halbe-halbe da aka yi su suka tsere suka shiga wasu garuruwa na kusa, su ma sun shiga wajajen Goronyo, amma dai daga cikinsu akwai wa'an kabin ma'aikata su zo 'yan bindiga sun tahi da wasu.
Lura da matsalolin tsaron da kuma irin rahotanni da bayanai da ake samu da ke tabbatar da cewa har yanzu akwai garuruwa da dama da ke cikin wannan matsala, a iya cewa wannan nasarar da kake magana ta gamsar?
Ai ba a cewa an gamsu, sai dai a ji daɗi domin abin da aka fara kuma haga ana cin nasara kuma ba a daina ba, ana na an ci gaba da shi. To alhamdulillahi, dole mutane su samu zukatan su hope, kuma dole mutane su ji daɗi saboda mi ai a yi shu ya zan ba a ganin kowane irin aiki ana kaddamawa ko ana yi, shi ke sa mutane su ga damuwa, su ga kamar gwamnati ta yi viris ko bata damu ba.
Ina cewa akwai rikakkun 'yan bindiga irin su Bello Turji da ake maganan cewa akwai ƙauyuka da dama a nan Sokoton da yake musu barazana.
Ba magana gamsuwa, an soma ne. Eh, eh.
Kamar me kuke yi a kai?
Eh, ai shi ne sanadiyar waɗannan abubuwa shina yi, kuma ɓangaren Zamfara can su ma suna nan suna yi, domin yanzu haka muna da ai rakodin na nasarorin da muka samu ta ɓangaren Zamfara da ta ɓangaren Sokoto, wanda yake sojojin sukan haɗa information ɗin sai su turo muna. To amma dai gaskiya ana nan bakin gwargwado ana ta yi da mutane suka son a zamna a yi musu fashin baki an yi kaza ba zai yi gare mu ba. Wanda a waje ne za mu yi ta jin mummuwa mutane daban-daban, amma Allah ya sani hakikanin gaskiya ra'ayi ne na ɗan adam, baka iya hana shi ya faɗi abin da yake so.
Kamar mutanen da wannan matsala ta ko ta shafa ko ta raba da mahallansu, kamar akwai wani abu da kuke na sake mayar da su garuruwansu?
Ta shafa. Eh. Dole ne, amma sai an samu zama lahiya takamamme na tukuna, an tabbatar da cewa duk area da za ka ɗauki mutum ka maida shi ya nisanta nisanta ta sama rai ne zai kwanta, ba zai ji wani tashin hankali ba ko wani rugumci na 'yan bindiga kusan shi. Cewa eh,
Da wannan nasarori da huɓasa da kace gwamnatin ku tana yi, zuwa yaushe mutane za su iya sa ran cewa za su so ganin komai na daidaita har su fara tunanin koma garuruwansu?
yes. Ai yanzu labari kika ji abin da ya faru cikin kwanakin nan da ake ciki ana wannan aiki. Don haka da izinin lahi ta'ala cikin ayyukan da muke aikin zai tabbatar ma mutane cewa kai level ɗin da ya kamata mu kira mutane mu ce musu su shirya su koma wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza.
Mataimakin gwamnan jihar Sokoto kenan Idris Gobir. Kuma da haka agogo muke cewa ƙarfe 9 saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Karfe 8 saura minti 16 kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ana iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa.
To gaba a cikin shirin zamu je jihar Kano, inda gwamnatin jihar ta ƙaddamar da biyan bashin haƙoƙin 'yan fansho kashi na uku. Amma yanzu bari shirin ya da zango a jamhuriyar Nijar. Inda gwamnatin sojin Nijar ɗin ta, ko in ce shugaban gwamnatin sojin Nijar ɗin, Janar Abdurrahman Tchiani, ya yi garan bawul ga majalisar gwamnoni, inda ya cire gwamnonin jihohin da Magaran da Doso tare da mai gurbin su da wasu sojoji. An kuma sauyi shugaban riƙo na gundumar Tasara tare da naɗa sabon jakada a ƙasar Chadi da kuma sabon babban daraktan kamfanin sadarwa na ƙasa. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Janar Abdurrahman Tchiani ya naɗa sabbin gwamnoni guda biyu na jihohin da Magaram da kuma Doso.